Albarkacin cikon shekaru 2 ne dai da fitar ƙasashen AES daga ƙungiyar gamayyar tattalin arzikin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO. 'Yan fafutukar daga ƙungiyar farar hula ta M Sande suka tsara wani babban gangami na lakca tare da wayar da kan al'umma da kuma jagorori na sanin mahimmancin gangami tare da ɗaukan matakin ko ta kwana a kowane hali a cikin ƙasar. Dalilin da ya sa ƙungiyar ta M Sande ta shirya wannan gangami a cikin jihar ta Agadas. Yusuf Ahmud shine shugaban ƙungiyar farar hula ta M Sande a jihar Agadas.
Yadda muka jajirce muka kori saujawan Faransa da saujawan Amerika, haka ya kamata mu kasance idan Allah ya sa su waɗannan mutane sun doki wata manufa ta su kawo mana hari, 'yan Nijar su kasance a shirye da ba da ransu da ba da duk wani arzikin da gare su domin su ceci ƙasarsu. Shi wannan kuduri yana da manufa sosai, tunda idan ba ku manta ba, tunda aka yi taro wannan na ƙasa Assise Nationale, mun fiddo wata charte da ake ce ma Charte de la Refondation. To wannan charte, a article kinta na 43, ta ce kare ƙasa haki ne ga duk ɗan ƙasa a duk inda yake kuma a kowane hali yake. Kenan idan Allah ya sa an kawo mana hari, haki ne namu a matsayinmu na 'yan ƙasa na mu tashi mu kare ƙasar ga tamu. Shi yasa muke so matasa su kwanda shirin cewa a kowane lokaci ƙasa na iya buƙatar su domin su tashi su ceci ƙasarsu. Kuma yanayi ne wanda zai tada sojawanmu da kwana su san da cewa mun shiga wani yaki na wani yanayi na yaki, duk da ba a fara zub da jini ba. Mai yaƙin tuni mun fara ganin shi a yanar gizo, inda ake tura waɗansu magungunan da manufarsu shine su haɗa 'yan Nijar tsakaninsu.
Shugaban ƙungiyar ya ƙara da cewa za su ci gaba da dukkanin wannan gangami da kuma wayar da kai wa al'umma a sassa daban-daban na cikin jihar.
Ba ma waɗanda suke zamna a birane ba, waɗanda suke cikin ƙauyuka, waɗanda suke nesa a cikin ƙasar ga tamu ta Nijar, za mu yi ƙoƙarin kai wannan sako na shugaban ƙasa da kowa ya sani da cewa haki ne gare mu na mu kare ƙasarmu. Shi wannan shirin ko ta kwana bai shafi waɗanda ake jagoranci ba, al'umma kadai, har su magabata ya shafe su. Yau ya kamata a ce minista, for example, mai kula da kasuwanci da noma ya iya gaya mana adadin abincin da gare mu, yadda ko yaki ya kama ba za mu shiga yanayi ba na rashin abinci, na yunwa. Ya kamata minista mai kula da harkar man fetur ya sanar da mu yawan man da gare mu, wanda ko yaki ya tashi ba za mu shiga rishi na man da za mu sa motocinmu mu ta yaki ba. Ya kamata a ce ministan da ya shafi lahiya ya san adadin likitocin da gare mu, wato médecin da ke iya tafiya wurin daga domin su kawo agaji ga sojojinmu da Allah ya sa suka shakkata.
Ko baya ga jihar Agadas, irin waɗannan tararruka ƙungiyar na shirya su a sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar da ke da manufar wani gangami ga al'umma akan wannan maudu'i. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.